Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za a baiwa ƙungiyar Hamas ɗan gajeren lokaci domin ta ajiye makamai kafin a shigo zango na biyu na shirin zaman lafiya a Gaza. Ya faɗi hakan ne bayan ganawarsa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a gidan hutawarsa na Mar-a-Lago da ke Florida. Trump ya ce Isra'ila tana bin yarjejeniyar tsagaita wuta 100% duk da ƙorafe-ƙorafen da Hamas ke yi kan hare-haren da take zargin Isra'ila da kaiwa tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya kuma yi nuni da yiwuwar wasu ƙasashen Larabawa su bayar da gudunmuwa wajen matsawa Hamas lamba ta ajiye makamai. Shugaban na Amurka ya ƙara da cewa za a fara aikin farfaɗo da Gaza da zarar Hamas ta saduda. A game da Iran kuma, Trump ya ce har yanzu bai tabbatar da cewa Tehran na ƙoƙarin farfaɗo da shirin nukiliyar ta ba, amma ya nuna goyon baya ga duk wata tattaunawa da za ta kai ga maslaha. A nasa ɓangaren, Firaminista Netanyahu ya ziyarci Amurka ne a daidai lokacin da yake fuskantar matsin lamba na siyasa a gida da kuma suka ga wasu 'yan siyasa a Amurka, inda wasu ke zargin yana iya zama cikas ga samun zaman lafiya mai ɗorewa a Gaza.
Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta ce a shirye take ta karɓi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf duk lokacin da ya yanke shawarar shigowa cikinta, inda ta bayyana cewa ƙofofinta a buɗe suke ga duk wani ɗan siyasan da ke da muradin ciyar da jihar gaba. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugabannin jam'iyyar APC a jihar Kano suka fitar, inda suka ce jam'iyyar ba ta da wata gaba ko ƙiyayya da Gwamna Abba Kabir Yusuf, sai dai siyasa ce ta ra'ayi da aƙida, wanda a cewarsu za a iya sauya ta idan buƙata ta taso. APC ta bayyana cewa gwamnan Kano mutum ne da ke da ƙwarewa a harkokin mulki, tare da gogewa a tafiyar da al'amuran jama'a, kuma hakan na daga cikin dalilan da ke sa jam'iyyar ke ganin babu wani abin da zai hana haɗin gwiwa idan lokaci ya yi. Jam'iyyar ta ƙara da cewa siyasar Najeriya na tafiya ne a kan fahimta, tattaunawa da haɗin kai, inda ta jaddada cewa burinta shi ne ci gaban jihar Kano da walwalar al'ummarta, ba wai taƙaddama ko rarrabuwar kai ba. Sai dai duk da wannan furuci, APC ta nanata cewa har yanzu Gwamna Abba Kabir Yusuf na cikin jam'iyyarsa ta NNPP, kuma babu wata sanarwa a hukumance da ke nuna cewa ya fice ko kuma yana shirin sauya sheƙa. A ƙarshe, jam'iyyar APC reshen Kano ta ce za ta ci gaba da bin tafarkin siyasa mai tsafta, tare da buɗe ƙofofi ga duk wani ɗan siyasan da ke da muradin haɗin kai domin ci gaban jihar Kano da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta fara aiwatar da sabbin dokokin haraji a farkon shekarar 2026, inda ya ce babu gudu babu ja da baya kan wannan mataki da gwamnatinsa ta ɗauka domin gyara tsarin tattara haraji a ƙasar. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa sabbin dokokin harajin za su fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2026, kamar yadda aka tsara tun farko. Duk da ra'ayoyi da muhawarar da ake ta yi a kai daga sassa daban-daban na ƙasa, shugaban ƙasar ya ce manufar sabbin dokokin ita ce ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya, faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnati, da kuma rage nauyin da ke kan talakawan ƙasa ta hanyar samar da tsari mai adalci da daidaito a harkar haraji. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati ta yi nazari mai zurfi tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, ciki har da masana tattalin arziki, 'yan kasuwa da ƙungiyoyin ƙwadago kafin yanke shawarar ɗagewa kan fara aiwatar da dokokin a lokacin da aka tsara. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa sabbin dokokin harajin ba sa nufin ƙara wa 'yan ƙasa wahala, sai dai inganta tattara haraji yadda ya dace, Tare da tabbatar da cewa kuɗaɗen da aka tara ana amfani da su ne wajen samar da ababen more rayuwa, ilimi, kiwon lafiya da tsaro. Sai dai wannan mataki na ci gaba da janyo muhawara a tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke goyon bayan sauyin domin inganta tattalin arziki, yayin da wasu ke nuna damuwa kan tasirin da zai iya ga rayuwar talaka, musamman 'yan kasuwa masu ƙananan jari. A ƙarshe, gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da wayar da kan al'umma game da cikakken tsarin sabbin dokokin haraji, tare da tabbatar da cewa aiwatar da su zai kasance cikin tsari, gaskiya da adalci a faɗin ƙasar.
Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya soki matakin da Isra'ila ta ɗauka na amincewa da yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, yana mai bayyana matakin a matsayin wanda bai dace ba da dokokin ƙasa da ƙasa ba. Erdogan ya bayyana hakan ne a birnin Istanbul yayin karɓar baƙuncin shugaban ƙasar Somaliya, inda ya jaddada cewa Turkiyya na goyon bayan cikakken 'yancin ƙasar Somaliya da kiyaye martabarta da ƙasa ɗaya. Shugaban na Turkiyya ya ce amincewar Isra'ila ga Somaliland ba halattacciya ba ce, tare da kira ga ƙasashen duniya da su yi watsi da irin wannan mataki. Yankin Somaliland ya ayyana kansa a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta tun shekarar 1991 bayan rikicin basasa a Somaliya, amma har yanzu ba a amince da shi a hukumance daga ƙasashen duniya ba.
Rundunar Sojin Najeriya na sa ido kan mayaƙan Boko Haram da IS da ke tserewa daga maɓoyarsu bayan harin sama da Amurka ta kai kwanan nan. Bayan harin Amurkan, an fara samun rahotanni da ke nuna motsi da ƙaura da mambobin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka yi zuwa wasu yankuna daban-daban. Shugaban Majalisar Gargajiya ta Ƙaramar Hukumar Gwer ta Yamma, Jihar Benue, Daniel Amotse, ya bayyana damuwa kan yadda wasu makiyaya ɗauke da makamai ke shiga wasu al'ummomi bayan harin, a cewar rahoton jaridar Punch da ake wallafa ta a Najeriya. Haka kuma, shugabannin al'umma a Tangaza, Gudu da wasu sassan Illela a jihar Sokoto sun ce an lura da motsi da rikicewar mayaƙan ɗauke da makamai a yankunansu. Wasu daga cikinsu da suka nemi a sakaya sunayensu sun ce ana ganin wasu da ake zargin 'yan bindiga suna tafiya cikin ƙananan tawagogi zuwa dazuka masu nisa, yayin da ake zargin wasu na ƙoƙarin tsallakawa zuwa yankunan kan iyaka. Sai dai manyan jami'an soji sun tabbatar wa manema labarai cewa rundunar sojin Najeriya na bin diddigin waɗannan mayaƙan, tana mai cewa tana da cikakken bayani kan yadda suke tserewa. Wata ƙaƙƙarfar zanga-zanga ta ɓarke a garuruwa da biranen ƙasar Somaliya a jiya Talata, da nufin nuna rashin amincewa da yadda Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ayyana yankin Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. A ranar Juma'a da ta gabata ne Isra'ila ta ayyana yankin na Somaliland da ya bayyana kanshi a matsayin ƙasa a shekarar 1991, aka kuma kasa samun ƙasar da ta amince da hakan. Dubban masu zanga-zanga sun bazu a babban birnin ƙasar ta Somaliya, wato Mogadishu, inda suka haɗu a babban filin wasa suna ɗaga kwalaye ɗauke da taken "Ba mu yarda da matakin Isra'ila ba", wasu kuma ɗauke da tutar Falasɗinu. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato masu zanga-zangar na nuna rashin amincewa da ƙasar Isra'ila a matakinta na abin da suka kira karan tsaye ga dokokin ƙasa da ƙasa da kuma keta 'yancin ƙasarsu. Zanga-zangar haka ma ta faru a birnin Las Anod na arewa maso gabashin Somaliya da Gurisol da ke a tsakiyar ƙasar da kuma Baidoa na kudu maso yammacin ƙasar. Masu zanga-zangar sun rinƙa furta kalaman cewa ba sa Buƙatar Isra'ila a kusa da su, wadda suka bayyana da bala'i ga duniya. Yankin na Somaliland, wanda Somaliya ke kallo a matsayin mallakinta har kawo yanzu, matakin sanar da ɓallewarsa a shekarar 1990, ya ɗauki tsawon lokaci yana amfani da takardar kuɗin mallakin yankin da fasfo da kuma soji mallakin yankin. Matakin Isra'ila na ayyana yankin a matsayin ƙasa mai cikakken iko dai ya haifar da ruɗani a tsakanin ƙasashen Musulmin yankin da Afirka, a yayin da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ke cewar yin hakan da Isra'ila ta yi na iya zafafa tashin hankali da ake fama da shi a wasu sassan Afirka.
Rikicin diflomasiya tsakanin Iran da Canada na ƙara ɗaukan sabon salo bayan da Iran ta ayyana rundunar sojan ruwan Canada a matsayin 'yan ta'adda. Waɗannan kalaman na zama martani ga matakin da Ottawa ta ɗauka a kanta. Matakin ta Iran ya biyo bayan yadda gwamnatin Canada ta sanya rundunar sojan juyin juya halin Iran IRGC cikin jerin ƙungiyoyin ta'addanci bisa zargin keta haƙƙin ɗan adam da barazana ga zaman lafiya a duniya. Haka kuma Canada ta kakkaɓa takunkuman tattalin arziki kan Iran tare da haramtawa dubban 'yan Iran shiga ƙasar da kuma katse hulɗar diflomasiya da Tehran gaba ɗaya. Rikicin ya tsananta ne tun bayan mutuwar Mahsa Amini, wadda ta haddasa zanga-zanga a Iran, lamarin da ya jawo suka da matsin lamba daga ƙasashen yammacin duniya, ciki har da Canada.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka na iya goyon bayan wani babban hari kan ƙasar Iran idan ta koma kan shirinta na ci gaba da ƙera makamin nukiliya. Trump ya yi wannan bayani ne a yayin da yake magana tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bayan ganawa a gidansa na Mar-a-Lago a jihar Florida. Shugaban na Amurka ya yi zargin cewa Tehran na iya ƙoƙarin farfaɗowa da shirye-shiryen makamai bayan babban harin da Amurka ta kai a watan Yuni, yana mai cewa ana iya amfani da wasu sabbin wurare daban bayan waɗanda aka lalata. Duk da barazanar, Trump ya ce a 'yan watannin nan ya tattauna kan yiwuwar yarjejeniyar nukiliya da Iran, amma yanzu hankalinsa ya koma kan tsaro da halin da ake ciki a yankin. A cewarsa, tattaunawarsa da Netanyahu ta mayar da hankali kan ciyar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma damuwar Isra'ila game da Iran da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. Iran, wacce ta yi yaƙi na kwanaki 3 da Isra'ila a watan Yuni, ta bayyana a makon jiya cewa tana gudanar da atisayen makaman linzami karo na biyu cikin watan. Da yake bayani, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ba ta fatan faɗawa cikin rikici da Iran, amma tana sane da rahotanni kuma zai tattauna batun ayyukan Tehran da Trump. Game da Gaza, Trump ya ce yana son matsawa zuwa mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wadda zai haɗa da tura dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa. Sai dai Isra'ila da Hamas na zargin juna da karya yarjejeniyar, yayin da Hamas ke ƙin kwance ɗamara tana ƙoƙarin ƙarfafa ikonta a Gaza, duk da kasancewar sojojin Isra'ila a kusan rabin yankin.
An kammala rufe gasar musabaƙar Alƙur'ani mai girma ta shekara-shekara karo na shidda, wacce gidauniyar Usmaniyya Foundation ƙarƙashin jagorancin Honorable Usman Murtala Banye, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Batagarawa, Charanchi da Rimi, ke ɗaukar nauyin gudanarwa. An rufe gasar ne a ranar Talata 30 ga watan Disamba shekarar 2025, inda ɗalibai sama da 260 daga mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Charanchi suka halarta. A sakamakon gasar, Buhari Abubakar Maje ya zama na ɗaya, Miss Ari Miko ya zo na biyu, yayin da Fatima Yusuf ta zama ta uku.
Da yake jawabi, Honorable Usman Murtala Banye ya buƙaci al'umma, musamman manya, da su marawa irin wannan gasa baya domin ƙara ƙarfafa gwiwar ɗalibai wajen karatun Alƙur'ani. Ya kuma yaba wa kwamitin shirya gasar tare da miƙa tallafin ₦100,000 daga Honorable Badamasi Lawal Charanci ga ɗalibai. A nasa jawabi, wakilin shugaban ƙaramar hukumar Charanci, Honorable Aminu Hassan, ya bayyana cewa an fara gasar tun shekarar 2018 kafin Honorable Banye ya shiga siyasa, wadda ke nuna cewa ana gudanar da ita ne don neman yardar Allah ba don siyasa ba.
Musabaka ta karatun Alkur'ani a wannan rana wanda shi Actec ya ɗabbaka, wanda idan ban manta ba tun 2018 ya fara gabatar da wannan musabaka, tun kafin ma ya hau kujerar da yake a kanta. So Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan ya nuna cewa ba ana yin abin nan dan siyasa ba ne ba, yana yi ne domin neman yarda Allah Subhanahu wata'ala. Kuma nake kira da wannan ga dukkan wanda Allah ya bashi dama ya yi investing akan taimakon addinin Allah domin samun sakamako gobe kiyama. Hakika duk wanda Allah ya bashi dama, akwai matukar amfani ya sanya dukiyar shi ganin ya taimaki addinin Allah domin samun rayuwa mai kyau ta gobe kiyama. Hakika da yawan munan mun sha addu'a, idan Allah ya sanya mutum na da wata buƙata ko jarrabawa ko neman wani abu, cewa Allah ka biya mun buƙata, to Allah ya biya ma buƙata. Kai ma yanzu Allah zai sa ma ido ya ga me za ka yi ma Allah.
Uban taro, hakimin Charanci, Alhaji Abashi Abdulkadir Sarkin Shanu, ya yaba da ƙoƙarin Honorable Banye wajen bunƙasa addini ta hanyar tallafawa karatun Alƙur'ani.
Karatun da ya yi bare akalla mutum fiye da 100, kaga hasken da zai gani ta hanyar sun ma yana da yawa, da ladar da zai samu tana da yawa. Da kuma fatan Allah ya sanya ci gaba da wannan abubuwa, kuma zai ga aikin da yake aikatawa na alheri, zai gan shi tun a nan duniya da lafiya, da albarka Annabi. Da fatan kuma su kuma iyaye su ƙara himma ga 'ya'yansu.
Taron ya gudana a babban ɗakin taro na makarantar sakandare da ke Charanci, inda aka raba kyaututtuka ga waɗanda suka yi fice tare da halartar iyaye, ɗalibai, malamai, 'yan siyasa da sauran al'umma.
Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka sanya shugaban ƙasa ya sa mana hannu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya shugaban ƙasa ya sa mana hannu, ya Allah. Ya Allah, ka fidda mu daga cikin wannan kangi na contributory pension scheme, ya Allah.
Let's give him thanks. He deserves our thanks. He deserves our praise. He deserves our honor.
Ƙungiyar dai ta 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya a reshen jihar Kaduna masu tsarin kuɗaɗen fansho na CPS sun yaba wa Majalisar Dattawan Najeriya a kan batun mika ƙudurin dokar fita aiki ta ɗan sanda. Shugaban ƙungiyar CSP Manir Lawal mai ritaya shine ya yi wannan yabawa a ƙwarai jihar Kaduna yayin wani taro na addu'a ta musamman da ƙungiyar ta shirya wadda ta gudanar a jihar Kaduna. An dai shirya taron addu'o'in ne domin gode wa Majalisar Dattawa tare da neman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da dokar. Daga nan sai shugaban ƙungiyar Manin Lawal ya ba wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio kan wannan namijin ƙoƙari.
Fensho na karo-karo wato azaba ne a gare mu, saboda haka shi yasa da a majalisa ta 10 ta zauna ran 4 ga watan 12 na wannan shekaran ta cire mu. Shi yasa muka ga ya kamata, ya zama dole mu zo mu gode ma Allah, mu gode ma National Assembly, kuma mu kira ga shugaban ƙasa mai alfarma mai daraja ya tabbatar ya sa hannu a wannan bill da 'yan majalisa suka yi passing. Muna fata yadda 'yan majalisa suka taru suka cire mu daga wannan kangi, to muna fata, muna roƙo shugaban ƙasa shi ma ya gaggauta sa hannu saboda mu fita daga wannan kangi da muke ciki. Yawancin mu duk sun mutu. In ka lura ka ba mu da yawa saboda masifan da muka fuskanta duk ya sa hawan jini ya hawa mutanen mu da yawa, duk sun mutu. So shi yasa muke murna da Allah mu ya sa muka rage muka ga wannan rana, alhamdulillah.
A halin da muke cikin yanzu, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Sai dai kawai ba mun dai ji an ce, amma sai dai mun ga a kas ba, amma muna jira shugaban kasa da ya sa mana hannu. Kuma in aka sa mana hannu, na tabbata aikin dan sanda ma, aikin ma yanzu zai gyaru. Dan ka duba wani lokaci Yan sanda yanzu nan lokacin da suke cikin wannan abu, suna cikin wannan mara, sun ga irin azaba da muke sha. So kagan corruption din ma ya karu, saboda kowa yana hutari ya gani ya tara abin da ya aje, ya zo ya san yadda zai kula da kanshi har ma lokaci. Amma kaga yanzu nan duk wanda ya laifi ya san dai ba shi da wani excuse, iyaka dan ya laifi a mishi hukunci abin da ya kamata a mishi.
Nan kamar an samu a kurkuku ne ma saboda wahala, wayansu sun mutu saboda cuta da sauransu. So amma yanzu wannan bill din yana nan a ofishin shugaba, a gaban shugabanmu Tinubu, President Tinubu, saboda shi ma masoyan 'yan sandan ne. So muna roki Allah yadda zai taba shi ya sa hannu shi kenan, Allah fidda mu.
Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka sanya shugaban ƙasa ya sa mana hannu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya shugaban ƙasa ya sa mana hannu, ya Allah. Ya Allah, ka fidda mu daga cikin wannan kangi na contributory pension scheme, ya Allah.
Let's give him chance. He deserves our thanks. He deserves our praise. He deserves our honor.
'Yan sandan dai da suka yi murabus waɗanda suka sami tsawon shekaru 50 na daga cikin tsarin waɗanda za su amfana da fanshon. Daga nan sai uwar ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi amanna da dokar domin kaiwa ƙarshe na jerin ƙalubalen da jami'an 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya ke fuskanta.